Hadimin Atiku Abubakar, Demola Olarewaju, yana zargin jam'iyyar da watsi da aƙidarta na kishin ƙasa. Olarewaju ya ƙara da zargin cewa yanzu PDP ta koma 'yar amshin shatan APC, tana kuma rungumar siyasar ƙabilanci hannu bibbiyu. A kalamansa ya ce, lokaci ya yi da 'yan adawa za su haɗa kai domin tabbatar da cewa an fatattaki APC daga mulkin Najeriya. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Demola Olarewaju, babban hadimin tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, ya sanar da ficewarsa daga PDP. Ya ɗauki matakin ne makonni kaɗan bayan Atiku Abubakar ya fice daga PDP, yayin da ake ƙoƙarin ƙara wa jam'iyyar haɗakar 'yan adawa ta ADC ƙarfi kafin 2027. A wasiƙar mai shafi 9 da ya aika wa PDP kuma ya wallafa a shafinsa na X, Olarewaju ya ce APC ita ce babbar matsalar da ta sako Najeriya a gaba. Hadimin Atiku ya caccaki PDP. A cikin wasiƙar, Demola Olarewaju ya caccaki tsohuwar jam'iyyar bisa zargin cewa ta zama 'yar abu yarima a sha kiɗa wajen kwaikwayon APC. Sannan ya nuna takaici game da zargin cewa yanzu PDP ta yi watsi da aƙidarta ta haɗin kan Najeriya da tsarin mulkin karɓa-karɓa. Zungureriyar wasiƙar da ya rubuta zuwa ga shugaban mazaɓar Aguda a ƙaramar hukumar Surulere ta jihar Legas, Honorable Tessy White, ta ce PDP ta sauka daga tsari. Ya ce jam'iyyar ta zubar da aƙidarta ta kishin Najeriya, yanzu babu haɗin kai a Najeriya, kuma ba ta da burin samun nasarar zaɓe mai zuwa. An yi bayanin karɓa-karɓa a PDP. Hadimin na Atiku ya ƙara da cewa an bijiro da tsarin raba muƙamai a shiyyoyin siyasar ƙasar nan domin a samu daidaito kuma kada a watsar da wani sashi. A bayaninsa ya ce tsarin karɓa-karɓa ko raba muƙamai zai zo ne bayan an fitar da ɗan takara ko an yi nasarar zaɓe. Ya ce a gabanin zaɓen shekarar 2023, PDP ta faɗa tarkon siyasar ƙabilanci, inda aka ƙirƙiro da wani salon siyasa na kudu ta tunkari yankin arewa. Tsohon jigon PDP ya kira 'yan adawa. Olarewaju ya yi kira da a haɗa kai domin ƙalubalantar jam'iyyar APC, musamman gabanin zaɓen 2027. Sannan ya bayyana tsarin siyasar APC a matsayin wanda ke janyo rarrabuwar kai, yana mai cewa lokaci ya yi da za a samu haɗin kai domin kada ita. Ya ce jam'iyyar PDP da ya kamata ta nemi ɗan takara da zai iya fuskantar Bola Ahmed Tinubu a 2027, ita ce yanzu ta fi mayar da hankali kan siyasar ƙabilanci da ke ƙarfafa mulkin Tinubu.